لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan shekara ta 1444, ya kawo mu wannan wata na Rajab. Yau muna 18 ga wannan wata na Rajab, a irin wannan rana ta Alhamis wacce take 9 ga watan 2 na miladiya 2023. Muna cikin wannan gari na Minken Gabas a cikin yankin ƙaramar hukumar Ungogo. Abin da ya haɗa mu munasaba da haihuwar maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, sahibul waqati, sahibul faiba, sha'anun min shu'unil haqqi. Shi za mu tattauna a cikin gwargwadon yadda Allah ya shirya. Jagoran wannan taro sunansa ya yi taɗibiki da sunan Maulana Shehu Ibrahim. To amma a wajen gabatar da gaisuwa zan fara gayar da Shehu Tijjani na Shehu Ala Razumi saboda a biyo ta halarar, saboda Allah ne ya haɗa taron. Kuma mai wannan magana sunansa Muhammadu Amin. Idan Muhammadu Amin ya gaida Sheikh Ahmad Tijjani, sannan ya gaida Sheikh Ibrahim Ɗanzarewa, to kaga alhamdulillahi, sirri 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 gausul asri khatamul khitami. Ga Sheikh Malam Abdullahi da irin su Sheikh Malam Ibrahim Doka da sauran duk waɗanda suka halarci wannan guri, kamar irin su Malam Abdulhamid da sauransu. Ina matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske a kasancewa ta a wannan muhabara a wannan gari, kasancewar ni mahaifata tana cikin wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo, mahaifata tana binne a ciki. To irin wannan sirri a tattauna a rayuwar Shehu Ibrahim a ƙwarai da gaskiya irin wannan lokaci al'umma ya kamata ta da farkawa ta san daraja ta Shehu Ibrahim, domin ba zai yiwu a ce wai ka san Shehu Ibrahim ba, ba wanda ya san Shehu Ibrahim. Yau ya kamata ma al'umma san wannan na kusa da nesa, saboda masu kallon mu yanzu a duk duniya matuƙar sharadi ya cika a kowane shafi, ba wanda ya san Shehu Ibrahim sai wanda suke da shi. Su waye suke da shi? Shehu Tijjani ne da Shehu Ibrahim, manzan Allah ne da Shehu Ibrahim, Allah ne da Shehu Ibrahim. To daga nan ba wanda zai ce ya san Shehu. Mutanen Mauritania suna kiransa sha'anin min shu'unil haƙi, sha'ani ne na Allah kaɗai. Wannan wata na Rajab wani irin wata ne mai ban mamaki, mai sirri, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye a sararai a cikinsa. Na farko, watan shi kaɗai ne a gurin Allah. Wannan watan, shi watan Rajab, wata ɗaya ne tal a gurin Allah, ba shi da na biyu. Su huɗu ne, amma Allah sai haɗe guda uku. Daman inna Allah wuturin yuhibbul wutura. Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram. Waɗannan su ne ashhurul hurum. Ɗayan shine ya falle ya zama tilo, ya zama mufradi, shaharul fardi wa fihi ja'al fardu. Wata ne guda ɗaya tilo wanda a cikinsa tilo ya zo, shine Maulana Shehu Ibrahim. Wannan wata na Rajab wata ne watan bakwai, wata na bakwai, wanda idan ka duba harfan da suka hada Rajabun za ta koma ma lamba bakwai, domin ra 200 ce, jin ƙarami uku ne, ba biyu ce, biyu a tara da uku biyar, biyar a tara da 200, 205, Ba ruwa na da 00 biyu ce aka haɗa da biyar, bakwai a watan bakwai. A cikin irin wannan wata Allah ya ba mu Shehu Ibrahim, saboda sirrin Allah ne. Duk abin da za ka yi magana a lamarin Allah, in ka yi ƙasa ba wanda za ka samu sai manzan Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin irin wannan wata Allah ya kaddara aka yi auren mahaifiyar manzan Allah da mahaifin manzan Allah, aka ɗau cikin manzan Allah a cikin dare irin wannan na Alhamis. Ran Alhamis da daddare, daren Juma'a, aka ɗau cikin manzan Allah a cikin watan Rajab. To kaga a dai lamari ne na sirri da ishara da ramzi. Shi Ibrahim yana hayati rumuzun kulluha wa ishara tufassaru mahama zalikal qabr busira. Rayuwa ta gaba ɗaya ramzi ne da ishara, kuma shi ita ishara, kamar yadda Laraba suke cewa al-isharatu takfil aqila, ishara tana isarwa mai hankali. Rayuwar Shehu Ibrahim ishara ce. Saboda haka Shehu Ibrahim a wannan wata aka haife shi, saboda na tabbata akwai malamai, amma dai zan ɗan yi cap cap. Ran Alhamis za ka haifi Shehu Ibrahim, kuma a watan Rajab, 15 ga watan Rajab, bayan la'asar aka haifi Shehu Ibrahim. Sunan mahaifiyar Shehu Ibrahim Sayyida Aisha, ana kiranta Mama Janka, sunanta kenan. Sunan mahaifinsa a Saidi Abdullah. Ita wannan Mama Janka, sunan mahaifinta Ibrahimu, domin sunan wato mahaifinta aka sa masa. Mace ce mai tsantsar biyayya. Yana daga cikin biyayyar da Sayyida Aisha ta yi mahaifin Shehu Ibrahim, ba ta taɓa daga murya ta fi wata bakar magana ko magana ta rashin ladabi ba, ita mahaifiyar Shehu Ibrahim, a gaban mahaifinsa. Muna samun labari, junun labari daga waɗanda suka zauna da ita, cewa a ƙarshen rayuwarta kanta yana yin ciwo. Likitoci sun gano cewa ɗaukan abincin gona da take yi, take kai wa mahaifin Shehu Ibrahim abinci da zafi da ta gama take ɗauka a kanta, wannan abin ya sa kanta ya yi zafi sosai. A ƙarshen rayuwa ta yi ciwon kai saboda tsantsar wannan biyayya. Yana daga cikin biyayyar ita sai da Aisha Mama Janka, wacce wata rana cikin damuna, mahaifin Shehu Ibrahim mutafannini ne, shi mahaifin Shehu Ibrahim mutafannini ne a ilimi, don ya yi yaƙi da Turawan Faransa har ta sa ya yi hijira, ya bar ƙasar Senegal ya shiga ƙasar Gambia wasu shekaru da yawa. Don da yawa ƴan uwan Shehu Ibrahim wasu su a ƙasar Gambia aka haife su, amma Shehu Ibrahim, kamar yadda za mu zo mu samu, shi ba a ƙasar Gambia aka haife shi ba, a ƙasar Senegal aka haife shi, a Taibatin Yasin ana aka haife shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka wani lokaci da daddare mahaifin Shehu Ibrahim ya ce ita wannan sai da Aisha ta kai masa ruwan wanka, zai yi wanka da daddare. To gida ne irin gidan karkara, wato kamar gidan kara kenan, ko gida irin na karkara, domin ko yanzu ka shiga Kaulaha za ka samu a kekunan shanu ne. In ka tafi za ka kamar wani ƙauye za ka shiga. To tun ma a baya, tun a yanzu kenan, domin ba benen farko da aka yi a Kaula, bene na farko a dalilin zuwan Khalifa Muhammadu Sanusi, ɗan Alhaji Abdullahi Bayero, wanda shi Abdullahi Bayero shine asalin almajiri na farko na Shehu Ibrahim a Najeriya, wanda aikin ajin Shehu Ibrahim da ya yi a 1935, Shehu Ibrahim ya yi hajjin farko. A wannan shekara Sarki Alhaji suka haɗu da Shehu Ibrahim. Wannan wata mas'ala ce mai zaman kanta, ita ma mu ajiye ta amala. Yawa, saboda haka maganar wato benen farko na kawo wannan zuwan Khalifa Sanusi ne, saboda hidimar da yawa Shehu ya zamana da Shehu da zai kai Shehu ziyara. Shehu ya ce to sarki ne kuma ɗan sarki ne, bari mu girmama shi, mai masa gida masaukin ba gidan masaukin bako. Sai aka sa gidan Daru Khalifa Sanusi, Daru Muhammadu Sanusi sunan gidan. Gidan Muhammadu Sanusi yake. Muhammadu Sanusi ba wannan da ya sauka ba, wannan banki kakansa. Shi Muhammadu Sanusi na farko shi kaɗai ne a gurin mahaifiyarsa. Yayan Ado Bayero ne, amma ba mahaifiyarsu ɗaya ba, ɗan uba suke da Ado Bayero.
To shi Muhammadu Sanusi, wanda rayuwarsa ma ta kusa daidai da sa'an Shehu, domin Sarki Abdullah ya haifi Shehu a shekaru. Saboda haka benen farko a Kaulaha a dalilin Khalifa Sanusi aka yi shi, wanda Shehu Man Tijjani bin Usman yake faɗa a haƙƙin Khalifa Sanusi a aikin haji, wanda ainihin Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Man Tijjani ya yi wawi, ya yi mimiya, ya yi ra'iya, ya yi wawiya, ya yi kafiya. A cikin wannan ra'iyar yau shekarar ta 70 daidai, ita mimiya. Ita mimiya yau shekarar ta 70 daidai. Shi yasa da watan babbar sallah ya wuce muka dinga yin saukar sauka 70 70 70 sau ban san adadi ba, saboda bana shekarar mimiya shekara 70. A cikin ra'iyar Shehu Tijjani yake faɗar wancan ɗabi'a ta aikin haji, yake yaban Shehu Ibrahim Nyass, yana cewa yurafiquhu al-hajju Sanusi Muhammadu ariqul ulalil mu'minina amiru amiru Kano, lakin li shamil adlihi bi Nigeria fawqa al-kumatu sariru, aqama kitaballahi baina ibadihi wa sunnati mallal mustajiri jiru. Yake yaban Khalifa Muhammadu Sanusi na farko. Yau ga ya yi kofi ya dawo da yadda dai ake son kuma ya dawo. Ta saboda haka zuwansa Kaulaha aka yi bene saboda saukarsa, aka yi masa gini kuma aka sa janareto aka sauƙi Khalifa Sanusi. Ma'ana mune maka nufin Shehu radiyallahu ta'ala da kaji ya ci duniyan nan, Shehu radiyallahu ta'ala ne. Samu guri zauna, yawa, samu guri ka zauna, alga wata malam. Shehu nake faɗa, ba na wasa a cikinsa, shi na sani. Yau ba mu taɓa zuwa da wannan rigar ba sai yanzu. Ai bala'in da muka fuskanta a cikin Shehu Ibrahim ba wanda ya sani a wannan nahiyar. Mu ƴan takife ne a Barhama, ga su Shehu Tijjani na a bayan mu. Ba ku san mu ba kwata-kwata, yau sabuwar shiga ce nan. Wallahi ba ku san mu ba. Ba ku san mu ba. An situ. Saboda haka kar ku yi tsammanin ni ɗanku ne sam, ni ɗan Shehu Ibrahim ne. Saboda haka mahaifiyar Shehu Ibrahim ta ɗauki ruwa ta ka aji abin nan a su ɓata mana rikodin. Ta kai wa mahaifin Shehu Ibrahim. A ƙa'idar matan Kaulaha a al'adarsu, saboda tsantsar biyayya, ita 'yar Kaulaha, yaren walfun nan na Shehu Ibrahim sun ɗauka duk matar da ta yi mijinta su'ul adab ba ta haihuwar ɗa mai albarka. Shi sa ko da miji zai cuci mace a cikin ƙabilar walfu, to za ta dinga yin haƙuri, saboda ta san albarkar 'ya'yanta tana cikin biyayyar da za ta yi mijinta. Idan suka kai wa mijinsu ruwan wanka, suna tsayawa ne sai ya zo zai je yi wankan za su kauce. Ta kai masa ruwa a cikin damuna a irin wata na August na yau ruwa gobe ruwa. Shi Shehu Abdullah, mahaifin Shehu Ibrahim, ya shiga wurin littattafai zai fito ya wanka, sai ya dan buɗe wani littafi haka zai ya duba, kawai sai nazari ya ɗauke shi. To ba sai manta da ya ce matarsa ta kai masa ruwan wanka ba, mahaifin Shehu. Kawai sai ya ci gaba da nazari. 8 na dare kaddara, 9, 10, 11, 12, sai wajen ƙarfe 3:30. Kuma aka yi ta ruwa, kuma ba wai a gida mai gini mai rufi ba, a tsaye tana tsaye, ba ta je ta ce da shi kaji, domin a ƙa'idar mu ta Hausa mace yadda take da jin kunya mijinta na farko kaji ake cewa. To kaddara irin wannan, ba ta je ta ce da shi na fa kai ruwan nan ba, tsayawa ce ruwan nan na dare ƙari a kanta. Sai wajen ƙarfe 3, wannan labari mu muke gaya ma ingantacce daga mala. Ya fito cikin dare wajen asalatu ya ganta, ya ce Aisha, ta ce ai kace a kawo wanka, ya ce wallahi na manta. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Yau ga albarkar Shehu Ibrahim ta cika duniya. Mai waƙa yana cewa mu koma mukami na wilaya, Barhama ya kai gausiya, fairarsa ta cika duniya, ya ƴan uwa ku ganan hanya, waye Sheikh Ibrahim. Saboda haka Wannan biyayya ita sai da Aisha ta yi a sanda ta ɗau ciki da Shehu Ibrahim, mafarki ta yi, ta tsaya a bakin kururrumar rijiya, farin wata ya sulmiyo daga sama ya zo gare ta, ya shiga wannan rijiya ya fita. Gari yana wayewa ta gaya mahaifinsa, ya ce ki ɓoye wannan sirrin, za ki haifi ɗa wanda zai cika duniya da sirri. A waliyai ba waliyin da ya cika duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Inda za mu zo gurin da'awar Shehu Ibrahim, a rana ɗaya Shehu Ibrahim ya musuluntar da mutane a Yinde, Ghana, da ya ce faƙultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu. A guri ɗaya, a majalisi ɗaya, sai da mutum 12,000 suka musulunta. Amma saboda shi Shehu Ibrahim renan Faransa ne, domin Niger, Burkina, Mali, Senegal, Cameroon, waɗannan duka ƙasashe ne wanda Faransa ta yi mulkin mallaka. Amma mu kamar nan Nigeria, Gold Coast wanda ake kiranta Ghana a yanzu, muna ƙarƙashin mulkin mallaka ne na mutanen Burtaniya, wato mutanen Ingila. Saboda haka Shehu Ibrahim mutum 12,000 ya musuluntar a take a rana ɗaya. Ka koma cikin shari'a, abinda manzo Allah ya ga Sayyidina Ali kiyaye, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin ni'am. Shehu Ibrahim a guri ɗaya a take ya musuluntar da mutum 12,000. Amma jaridar Ingila ce sai ta buga a rubuce cewa Shehu Ibrahim mutum 4,000 ya musuluntar, amma mutum 12,000 ne. Kai Shehu Ibrahim ma ta yi fatul adda, ya ce sun fi lissafi, amma mu kaddara ma mutum 4,000 ne rana ɗaya Shehu ya haka. To Shehu ya cika duniya, algafata malam. Mu koma baya gurin mahaifinsa. Mutafan ne sunansa Almalikul Asgar, shine farkon wanda ya fara zuwa aikin hajji a ƙasar Kaula. Shi ake kiransa Alhaji, kuma shi ya je ziyarci Shehu Tijjani. Kamar yadda muka faɗa, sun fafata da Turawan Faransa har yayi wato ƙaura daga ƙasar Senegal ya shiga ƙasar wato Murtaniya. To waɗannan a taƙaice maganar magabatan Shehu Ibrahim kenan. Ran Alhamis aka haife shi. Alhamis, algafata malam, rana ce duk littafin da zaka duba na hadisin manzon Allah, ka je ka duba kowane littafi na hadisi, manzon Allah yana yin azumin nafila a wasu ranaku guda biyu a cikin kwanaki 7. Na farko ranar Litinin aka haifi manzon Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim din sirrin manzon Allah yake cewa salli alal isnaini rambatu kulli sanaini wa sirruhu fi sanaini wa zaka sirrun azali. Litinin, Litinin, Litinin da aka baiwa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumin Litinin. Ya kai ma abokin bibiya a ilimi na hadisi, daga Litinin sai wace rana manzon Allah yake yin azumi? Sai Alhamis. To ita ce ranar da Shehu Ibrahim ya zo bayan la'asar. Nawa ga wata? 15 ga watan Rajab, shekarar hijira ta manzon Allah shekara 1318 daidai a lattifaƙin, ko shekara 1320 a lattilafin. In ka duba tarjamar da Ali Sise, sirikin Shehu, na yi wannan karatu a wani guri. Shi Shehu da ya bi manzan Allah, ya bi manzan Allah, ya bi manzan Allah, sai ka ji na qad hababtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta. Yace na so manzan Allah, na so manzan Allah, har sai da naga babu ni a cikin abin kaunata, ba ni. Dama soyayya tana sawa bawa ya fana'i a cikin abu. Haka Allah ya faɗa, kar ka ja da nisa. Haka Allah ya faɗa akan maganar soyayya: man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأوتينه، ولئن استعاذني لأؤيذنه. رواه البخاري عن أبي هريرة. فإذا أحببت كنت سمعه. Wata ruwa ce فإذا أحببت كنته. To soyayya ce take sawa abu ya koma abu, ya ce ta arani kuntuhu wa rabbi lam yakhlu makanan wala waqata. Bin sunnar Shehul Islam da yake al'amarin manzon Allah, sai da ya kare ba shi da aikinsa sai na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya haɗa masa wasu abu. Shi wannan Ali Sise ɗin nan wanda ya rubuta tarjama, a hannun Shehu Ibrahim ya taso. Mahaifin Shehu Ibrahim, Shehu Abdullah, da mahaifin Ali Sise, Sheikh Hassan, abokan juna ne, amma sun yi wasice ne a tsakaninsu, wanda duk ya riga wani rasuwa, wani zai ɗaure nan ɗan wani. To lokacin da shi Shehu Hassan, mahaifin Ali Sise, ya rasu, Shehu Abdullahi ya je ta'aziyya, sai aka ce to ga ɗansa nan wanda ya bada wasiyar a karɓe shi. Shehu Abdullahi yana karɓa, sai ya baiwa Barhama shi. A hannun Barhama ya taso. Shi yasa zaka ji na Aliyu Khadimi khazin sirri katibi bi tazyin madahi qad ala kulli faiqi. Aliyu Sise khadimi na ne, Aliyu Khadimi khazinin sirri shine taskar sirri na, katibi shine sakatare na, bi tazyini madhi, saboda rubuta yaban da nake manzon Allah, shi Ali Sise kada ala kulli faiqi, yayi fintinkau ga duk wanda ya fintinkau. To Shehu Ibrahim an bashi Aliyu saboda an gaya ma kwaikwayon manzon Allah, Allah ya maimaita sirrin Shehu Ibrahim saboda ya ƙare alamar masoyansa, ya ƙare alamar masoyinsa. Ka san manzon Allah yana da Sayyidina Abubakar, yana da Sayyidina Umaru, yana da Sayyidina Usmanu, yana da Sayyidina Aliyu. Akwai lokacin da Shehu Ibrahim ya je filin Uhudu, ya je filin Uhudu, ba filin Badar ba. Shehu Ibrahim ya tsaya ya ce ni masoyin manzon Allah ne, a nan inda na tsaya a daidai nan gurin manzon Allah ya tsaya. Ka san shi Shehu ko aikin haji ya je ko Madina ya je, babban alfaharinsa ya dinga bibiyar gururuwa gururuwa, ya dinga tattakawa. Aka ce me yasa? Ya ce ina fata ne kafata ta taka gurin da kafar annabi ta taba takawa. Kuma idan mutane sun je aikin haji, sun yi dawafi, sun yi safa da marwa, sun yi komai, sun zo sun ziyarci manzo Allah, kowa yana da buƙata. Murada hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal khawal, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzil ardan kana fiha wa ma. Sai ce buƙatar masu aikin haji, eh kowa Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani mata, Allah ka bani. Ce ni babban muradi na in je gurin da annabi ya taba takawa. To shi ya tsaya a filin Uhudu, ya ce a daidai nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, a can gurin Sayyidina Abubakar ya tsaya. To kai a cikin abokan shehu, wato almajiransa, akwai wani mutum da ya kiransa Abubakar Sirin Bai, ɗan uwan Shehu Ibrahim ne. Domin cikin daren da Shehu Ibrahim ya ta'awar faira cikin watan Maulidi, Sirin Bai ne fara sallama wa Shehu Ibrahim, wanda nan ma tarihi mu bai zo daidai gurin ba, sai dai mu haɗa wani waje. Amma dai abin da nake son kawo, Shehu da ya tsaya a gurin ya ce na Abubakar Sirin Bai, ya ce labbaika ya maula, ya ce tsaya a daidai nan gurin, tsaya nan. Ina Umar Ture? Ya ce labbaika ya maula, ya ce tsaya daidai nan Umar Ture. Ina Usman Injaye? Ya ce gani nan, labbaika ya maula, ya ce tsaya daidai nan. Ina Ali Sise? Ya ce labbaika ya maulaya, ya ce tsaya a nan. A nan inda na tsaya, a nan manzo Allah ya tsaya. Kai Abubakar Sirin Bai, a daidai nan gurin Abubakar na Siddiq ya tsaya. Kai Umar Ture, inda ka tsaya nan, nan gurin Sayyidina Umar bin Khattab ya tsaya. Kai Usman Ginjaye, inda ka tsaya nan, a nan gurin Sayyidina Usman Zunnurai ne ya tsaya. Kai Ali Sisi, a nan gurin Sayyidina Ali ya tsaya. Saboda a nuna maka yanda lamarin sirri ne. Shi Shehu Ibrahim sirri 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 gausul asari khattamul kitami, haka Shehu Mati ya ne shi ai. Shi Shehu Ibrahim sirri sirri sirri, wato ka san manzon Allah shine sirrin Allah, kuma ba wanda ya san manzon Allah sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yabiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsi.
Ba wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. To kuma sai Shehu Tijjani ya zo ya ɓuya ta cikin manzon Allah. To wancan ma bai gani ba, kuma wani abu ya zo ya ɓuya a cikinsa. Shi kuma cikin Shehu Tijjani wani abu ya zo ya ɓuya. Shi sa Shehu Tijjani ya ce sirri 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 gausal asari hattamul kitami adamul arwahi ihdama alar raqabati sami. Haka zaka ji ina gaya maka wannan. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala aikin da Allah ya yi a cikin Shehu, ka san manzo Allah yarsa da ya fi so sunanta Sayyida Fadima Az-Zahra, sai ya ɗauke ta ya baiwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah cikin hikima ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Amma a cikin haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kaddara Sayyida Fadima ta samu karuwa, ta haifi ɗa namiji. Sayyidina Ali saboda jarumtarsa da ya ɗauko ɗan mai kawo manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ga ɗa namiji an haifa, amma ya Rasulullahi ina so a sa masa suna. Manzon Allah ya ce wani suna ka sa masa? Ya ce sunan wannan ɗan Harbu, rigima kawai, faɗa, yaƙi. Haka Sayyidina Ali sa Sayyidina Hassan a farko. Sai manzon Allah ya ce a'a, Hassan kenan. To sai aka bar shi a Hassan. To Shehu Ibrahim saboda kwaikwayon manzon Allah, dan ya ce za sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wani gurin ka jina ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali susabu. Saboda wannan ƙauna da Shehu Ibrahim yake wa manzon Allah, sai ya ɗauki Sayyida Fadima ƴarsa, Fadima ƴar Shehu Ibrahim, sai ya baiwa almajirinsa Aliyu Sise ɗin nan. Allah cikin hikima sai ya tabbatar wa da Shehu muradinsa, sai aka samu ciki, sai aka samu namiji aka haife shi, sunansa Hassan Cisse, jikan Shehu Ibrahim ne. Shi ya je ya cinye Amerika da la ilaha illallah. Hassan Cisse shi ya cinye Amerika da la ilaha illallah. To saboda haka ɗan uwa, Shehu Ibrahim a daidai nan za mu tsaya muku sai wata munasaba. Me ake kira faiba? Da yawa wasu idan suka ce aka ce ɗan faiba, me faiba? To faiba asali sanin Allah, irfani. Shau yana kafaitu sahabi fi tariqi ana'a fa kulluhum bil jazabi nala muna'a. Yana cewa wato waskur rabbi laysa sirri akiran fa asgaru atba'i unila fana'a. Sanin Allah yayi karanci na irfani. Kowane abu yana da fili, yana da ɓoye. Kowane abu yana da fili, yana da ɓoye, tunda shi Allah shine al-awwalu al-akhir al-zahiru al-batin. Saboda haka wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sanin Allah na tauhidi na rasami a fili yake, amma sanin Allah a hakikan nan, sanin Allah da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Abinda Abdullahi dan Abbas ya ce, abinda Allah yake nufi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'rifuni, sai dan a san Allah, Allah ya halicci mutum da aljan. Yana cewa khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ani biya'buduni ya'rifuni. To sauwaƙe sanin Allah asalan shine faiba, a san Allah, bawa ya san Allah, hakikannin sanin Allah. Sannan faiba tana maganar sauwaƙe arziki, domin Shehu Tijjani bin Usman ya faɗi wannan, ya ce faibuhu kada amma hatana lahu kullul anami kada sara barran wa baharan baina hayawanin wa jami fi futuhin wa kushufin wa fununul ilmi nami. Sai ce fa fi mulkin wa malin fa wa murwi kulli zami. Wato sanin Allah da kuma wahalhalun rayuwa. Masu shekaru da yawa a baya za su iya gaya ma sai kora, sai makero, sai kurkunu, sai ɗaura bantai, sai mai arziki ne zai ɗaura gwado da makamancin irin wannan. Na faɗa a wani gari alhazawa na zai yi kwana 8 kenan cewa Bahaushe yana cewa duk inda mai rigar aro za shi da sanin mai ita. Ashe da ana aran riga kenan, amma yanzu an daina. To faiba ta kawo warwarewar al'amura da samun 'yancin kansa. 'Yancin Afirka da aka samu faiba ce, domin hatta mutanen Najeriya da za su tafi karɓo 'yancin kai akwai irin su Malam Mudi Sipikin a ciki wanda suka tafi, Allah ya ji kansu.
Da suka je bodar Gambia, sai da suka ajiye jirginsu a bodar Gambia, sai Shehu Ibrahim ya zo ya musu addu'a a 1960. Kuma asalin ma samun mulkin, wani Kirista ne a 25 December 1959 ya yi baƙaƙen maganganu ga janabi na manzo Allah da musulunci. Shehu ya ce, a'a, yanzu a zo ƙasarmu a ci mu da yaƙi, kuma a zagi addininmu, a taɓa janabin annabinmu. Sai ya ɗauki littafi, sai ya ɗauka ya rubuta littafi mai suna Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin. Wannan littafi da Shehu Ibrahim ya rubuta a ranar 25 ga watan Disamba 1959, Shehu Ibrahim ya rubuta shi, amma kwana 6 aka shiga 1960, sai da aka samu ƙasa 14 a Afirka wanda aka sami yanci, saboda Shehu ya ce al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin. Saboda Allah ya karɓa, ka ce ai ma ai ma sai Shehu. Eh, saƙaniyar latifu ko saƙaniyar latifu na hawa kan Allahu ko Allahu yutini makama kunkun. Saboda haka shine yake cewa ayi ayi, aka samu wannan yanci. A farkon fejin littafin tarihin Najeriya, an ba suka felle shi ba, sai ka ga gudun Moshe Ibrahim a ciki. Shi za ka ga musamman su Yakubu Gowon su suka fi sanin Shehu Ibrahim. Yakubu Gowon har yanzu Kirista ne kuma yana raye. Amma ganin karama Shehu Ibrahim da addu'a da aka yi a maganar yaƙin Ojukwu ɗin nan, wato Sani Awwal shi ya hanyar Shehu ya addu'a, ko kuma wato wannan wato Abdulmalik ɗan sarki Atta Okene, Abdulmalik mahaifin Saida Bilkis, sun yi hanya cewa Shehu ya addu'a a samu nasara a yaƙin Ojukwu. Za ka ji ya faɗi wannan lituhuli Ojukwu qablahum wa tuniluna. Za ka ji Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin sai rul kalbi. Shehu radiyallahu anhu ya kawo wannan. Saboda haka alayi halin samun yanci yana daga cikin faiba. Na farko sanin Allah, na farko wadatar mulki, na gaba wadatar dukiya, na gaba wadatar wato yanci. Hatta wannan dimokuraɗiyya ɗin wanda duk za su gafafa, muna gaya musu addu'ar Shehu Ibrahim. Addu'a ce ta Shehu, ko da mutane suna so ko da ba sa so. Tun da lokaci ne ranar wanka ba a ɗayan cibi. In baka sani ba, ka cantaɓi masana tarihi. Kuma wannan magana da muke magana muke da duniya, ba a ƙarya a kusa da gida. Yancin ilimi, malamai sun yi ilimi, amma abin da suke nema ilimi na sirri na Allah da sai ga Shehu Ibrahim sai suka bi. Tun daga dai Sarki Alhaji a nan Kano, irin su Shehu Sani Kafanga, irin su Shehu Tijjani bin Usman, wanda asalin aje a ziyarci Shehu a garinsa daga nan Najeriya mutum biyu ne suka fara tafiya. Akwai Shehu Man Tijjani, gashi nan mai rawani fari, Shehu Tijjani namu, kuma duk mashanan duk namu ne. Akwai Shehu Man Tijjani, akwai Shehu Man Sani Kafanga, akwai ɗan rakiyar su Malam Mazadu. Wannan su suka fara zuwa suka ziyarci Shehu, suka ɗanɗana abin da suka ɗanɗana. Daga baya sauran malamai suka je, kuma abu ya zo ya yaɗu, aka turo mana Shehu Alhaji Murteni ya ci gaba da wasalar da mutane a wannan ilimi. Shi za ka Shehu Ibrahim idan ya zo na yana cewa ahalu Kano jazakumur rahmanu khairal jazai wa humul ikhwanu qad sharibu min taibati tijani wa qad suqu bi akbar al-kizani tamassaku bi zahiri shari'a ma alfana shu'uruhum badi'a. Irin sai mahaifin Khalifa Ishaq Rabiu, Malam Rabiu Dan Tinki, irin su mahaifin Shehu Malam Abdullahi Uwaisu, Malam Uwaisu, da sauran waɗannan malamai su ne malaman Najeriya. Domin ita Kano aka ce abu kaza ko me sai ka taɓa alli da mutumin Kano. Duk abin da ka zo da shi in dai zai karɓo. Yan jihohi, ku yi mana afuwa, kamar yadda muke faɗa kullum a intanet. Ba raina kowace jiha muka yi da girmanta ba, amma ita Kano ta tattaro a sararai ne. Duk abin da zaka sai ka taɓa alli da mutumin Kano. Ka duba neman kuɗi irin na wata ƙabila, ba sai mun kama sunanta ba. Neman kuɗi har na jabu suke bugawa, neman kuɗi na bala'i, amma duk da haka ɗan Kano ya fi su kuɗi a Najeriya. An duk da haka ɗan Kano ne a gaba, kuma ba ma ɗaya ba. To saboda haka mutanen Kano sun riƙi Shehu Ibrahim. Yauwa, amma abin da muke kira ga matasa, faiba ba tambele ne faira ba, a kiyaye shari'a. Idan mutum ya samu arziki, ya kamata ya kula da arzikinsa.
Kowa ya san darajar kuɗi. Duk wanda ga ya ɗebo kuɗi yana watsawa sama, yana watsawa sama, bai san darajar sa ba, ba da wahala ya samu ba. Mun ga irin waɗannan masu buga kuɗin jabo zo suna watsawa sama, suna watsawa, da an tafiya zai ga lakwas. Kuma dan ka zo ka watsa kuɗi sama, ka watsa kuɗi sama, har yanzu baka fi Dangote ba. Dan ka watsa kuɗi ana ɗiba, ka watsa ana wawa, har yanzu baka fi Abdulsamad ba. Saboda haka shi sirrin faiba yana da buƙatar kamala. A ga mutum wato ya cika da faiba, amma kuma ba shi da kasala wajen lulluɓe ta da ibada. Wannan shine sako mai zuwa ga matasa. Allah ya saka shi Malam Ibrahim dan Zarewa, kuma na gode dan wannan aiki, ni ka taimakawa, ni kai wannan aiki. Kuma wannan muna ta gaya muku alkhairi ne, alkhairi ne. Shehu Ibrahim arziki ne, hubbuhu sa'adun. San Shehu Ibrahim arziki ne, wa akasun shiqatu fil intiqami. Duk wanda ka sani ya kai a Najeriya nan, ka bi diddigin ƙarƙashin ƙasa, ya samu wani ɗosa ne daga gudunmawar Shehu Ibrahim, ta inda ya sani da tunda bai sani ba, ko da kwa yayi tawaye. Shi ko tawaye dan ka ci arziki, dan ka yi tawaye, to ai Allah ma da ka ci arzikinsa kai masa tawaye. Yahuda ce suka yi Allah talaka ne. Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sai da haka wato dan ka ci arziki ka yi tawaye, wannan bai cuci wannan arzikin ba. Amma dai ya sheka magana Shehu Ibrahim ya cika duniya. Kar kai maganar Larabawa. A yanzu haliyar Madinatu Kaula cike take da Larabawa sharifai, jinin Sayyida Fadima, jinin Sayyidina Ali, musamman mutanen Mauritania. Wanda mutumin Mauritania saboda ƙarfin ƙwaƙwalwa ba wai ya riƙe silsilarsa ba, wallahi zai baka labarin silsilar raƙuminsa, ya gaya ma kakarsa ta 100, wannan raƙuma ta guri kaza ce ta haife shi. Kai yanzu tinkiyar ka baka san kakarta da kakar kakar kakarta ba. To shi mutumin Mauritania saboda tsabin bin silsila, wallahi ya riƙe silsilar raƙumansa. Haka za ka su jajaye mutane sharifai masu ilimi. Saboda haka Shehul Islami arziki ne, Allah ya kara mana arziki. Shehu Tijjani na ilahi bihi zidnahu summa kfina bihi wa adi jami'a suli fil hali wal ma'awa. Yan uwa, dole takaita saboda na tabbata akwai masu tattaunawa cikin wannan mahalka ta Maulidin Maulana Shehu Ibrahim. Allah ya maimaita mana. Akwai tafiya da za mu yi jihar Kebbi, Maulidin Shehu Ibrahim, wanda ya faɗi wannan sirri na haɗuwarsa, yana tara jama'a hababi wazaltan mufradun. Za ka ga taruwar masoyana, wannan haɗuwar ita kaɗai ce a tarihin duniya a haɗu dai a ƙarƙashin wani wali. Shehu Ibrahim ne shi kaɗai. Kuma in kana shakka, mu haɗa a Kebbi. Yauwa, in kana shakka mu haɗa a Kebbi. Yauwa, in kana shakka ka ga taro kamar da ƙasa ke nuna, mu haɗa a Kebbi. Daɗi ina daɗi a Kebbi, daɗi ina daɗi a taron Gombe, daɗi a Abuja, daɗi a ina. To haka lamarin yake. Tara jama'a hababi wa zamzam wa faradun wa shamla aduwi badilan halawan mahaka. Allah ne mai ta mana. Wala Allah wani zai so ya ce zai tambaya, kai tambaya gwargwadon abin da muka sani mu gaya ma a lambar waya 07036232721. Za ka iya samun irin waɗannan halakatu akan shafin Shura TV ta Dariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Maidwani TV manaja ta Facebook, ko shafin Faila TV ne Faila, shi ma a Facebook, ko Sahibul Faiba TV shi ma za ka samu, ko Ruhul Adab TV, duk wannan ɓangaren Facebook kenan. Idan kana so ka hau YouTube channel, ka rubuta Awwal D Diwani, nan za a ga waɗannan halakatu, ko ka rubuta Amina A Faira ne Faira, ko kuma ka taba ma kan wannan lambar waya da kake so ka ci alga ta malam. Na'am. A wace sai da Fadimar yar ba ban da wannan magana cewa ta ware wata rana. Akwai kissoshi da yawa da suke zuwa akan harkar khurafat al'amarin Ahlul Baiti. Mu masoya Ahlul Baiti Rasulullahi ne, amma irin waɗannan kirkire-kirkire da ake jawowa a yanzu ba ma cikin sa. Yauwa, ba ma cikin irin wannan. Eh, ayi hattara kuma mutumin ɗan Tijaniya ya san mece Tijaniya, ya san matafiyar malamansa. Mutum ya san matafiyar malamansa, daga ina mutum yake, a ina yake, mutum ina za shi. Mu ba ma cuwacuwar mu ce sai mun rabu da wane ba, arzikin mu ya ishe mu. Yau amma mu ba za mu jefa kowa a wuta ba, amma mu ba za mu rufe da rigar wani danni yawa da shi ba.
Al'amari ne dan zatin Allah. Ɗariƙar Tijaniya, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Duk abin da Ahlus sunnati wal jama'a suke kai, mu ne Ahlus sunnati. Shehu Ibrahim yana a bayyana su wa tauhidi was sunnati allati anil Mustafa turwa wa sabi turwa. Saboda haka babu wata rana ta kamemiya da za a ce kaza. Akwai ruwayoyi da yawa irin waɗannan. Na'am. Lawal yi magana alga ta malam na tajadidi. To ga shi Malam Ibrahim nan yanzu zai muku tajadidi a karmu ƙwallo. Ai ni taimaka min yayi. Yawa, taimaka min yayi, zai muku tajadidi in ya zo. Yawa, yan uwa, alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shehu Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi da kai da abokan tafiya, Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya kwana. Alhamdulillah.